Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da wasu gwamnonin Arewa ke ci gaba da cewa a kai kasuwa dangane da haɗakar da su El Rufai ke ƙoƙarin yi don ganin sun kifar da gwamnatin shugaba Tinubu a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Shi kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahir Bafarawa na ganin babu komai a cikin canjin shekar da wasu 'yan siyasa ke yi yanzu face neman biyan buƙatar kai da kai. Ita kuwa jam'iyyar Labour Party ta shawarci tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Mr. Peter Obi da cewa ahir ya biya wa 'yan kiɗan na jiyo wajen yin watsi da jam'iyyar ta hanyar rungumar jam'iyyar PDP. Shi kuwa tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Bichi ya bayyana cewa hanya ce kawai mai haɗin zumuntar dole ta haɗa su tafiya da jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Domin kuwa tun da fari ma tarbiyya da kuma aƙidar su ta sha bamban. Sabon Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta Honorable Alhassan Ado Doguwa ya bayyana cewa duk da sun yi addu'ar fatan Allah ya sa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kammala mulkin shi lami lafiya, hakan ba zai hana su rangaɗa shi da ƙasa a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa ba.
Domin baka da yadda zaka yi, ko ya ci ko bai ci ba, yau dai shine gwamnan Kano. Saboda haka in dai za mu yi shugabanni addu'a, to da shi a ciki. Abinda kawai yau idan mun yi addu'a ba za ta shafi Abba ba, shine ba za mu yi masa addu'a ya sake cin zaɓe ba, domin mun lura ba shine gwamnan Kano ba, gwamnan bogi ne, gwamna gwalangwan na bayan shi.
Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na kashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Sanannen abu ne a dimokuraɗiyyance halascin yin turjiya tare da hawa kujerar naƙi dangane da duk wani tsari da wani shugaba ya zo da shi, musamman ma idan ya saba da buƙatun al'ummar da suka hau layi suka zazzaga masa ƙuri'a. Ko da yake hanyoyin ɗaukar wancan matakai suna da yawan gaske, amma wanda ya fi yin shura kuma aka fi sani shine yin amfani da katin zaɓe wajen dawo da wanda ake ganin bai taɓuka komai ba tare da ɗora wanda ake da kyakkyawan zaton zai yi abin da ake buƙata. Wataƙila ire-iren waɗannan tunani ne yasa wasu daga cikin 'yan siyasar da ke wannan ƙasa ɗaukar matakan gaggawa na yin duk mai yiwuwa wajen ƙoƙarin ganin sun haɗa ƙarfi da ƙarfe don yaƙar wanda suke ganin ya sauɗewa hanya a fahimtar su. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i na ɗaya daga cikin waɗanda suka fara ƙoƙarin wannan haɗaka da ake ganin za ta yaƙi gwamnati mai ci ta shugaba Tinubu. Sai dai kuma tun ba je ko ina ba wasu daga cikin 'yan siyasa har ma masu fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi siyasar suka fara yi wa wancan yunƙurin Nasir El Rufa'i kallon cewa babu abin da ke cikinsa face ma biyan buƙatar kai, yayin da a gefe guda kuma wasu ke kallon duk wanda ya ƙi dafa musu to fa la shakka gwamnatin shugaba Tinubu yake yi wa aiki. Ko a baya-bayan nan ma mun joyan da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Mamman Muhammad ya fitar a Damaturu a ƙarshen wannan mako, ke bayyana cewa ba zai shiga waccan haɗakar da su Atiku Abubakar ke jagoranta ba. Wannan na zuwa ne biyo bayan wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya bayar na cewa gwamna Mai Mala Buni da wasu gwamnonin APC guda huɗu sun kammala shirye-shiryen sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP kafin zaɓen 2027 mai zuwa. Sai dai kuma a wata tattaunawa da tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Bafarawa da kafar yada labarai ta BBC ya bayyana cewa a halin yanzu al'amuran siyasa sun canja matuƙa ta yadda kusan duk masu wancan fafutuka ta canja jam'iyya daga wannan zuwa waccan suna yi ne domin biyan buƙatar kai domin samun mukami.
Yanzu 'yan siyasa kaga sun haɗu suna ta faɗa, amma ba a faɗan talaka, faɗan mukami ake yi. To kuma mukamin ka taɓa riƙa shi, shin me kai yanzu da kake son kuma ka riƙa shi, me kai wanda ba kai baya ba wanda zai sa arewa ta ci gaba? Duk inda ka ci mutum da yaƙin ilimi ka sami jahilci ka gama da shi. Yanzu mu nan dama dama gare mu, yaran mu da za su tasowa kashi 70 cikin 100 wallahi ba su da ilimi. So ka ga ya ƙasa za ta ci gaba ko yanki ya ci gaba in babu ilimi?
Kana ga gwamnati na da hannu a cikin wannan rikici na jam'iyyun ɓangaren adawa?
Ita gwamnati komai sai a ce gwamnati gwamnati, wanda duk ya kaga yana haɗa kai yanzu shi ma taɓa zama gwamnati. Da yayi wani abu sadda ya samu nashi yanci ya taimaka ma jama'a ta yi fatan aka wanda zai gade shi ya yi irin abin da ya yi.
To amma yanzu a ce adawa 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 kansu su hoke adawa kansu, ba ana adawa ba dan talaka, ana adawa dan neman mukami, ko mukamin ga in ka anshe shi bai da umhani ga talaka. Ai sun taɓa riƙa mukaman shi mi sun kawa mutane wanda za a cewa lalle ga wani abu wanda sun kai, ana ganin cewa in an ka ba su dama su sake dawowa za su maimaita abin da shi wannan. Saboda haka cikin duhu ake da mai nema da wanda ake nema. Shi mai nema irin shi sun ruhe, ba imani ba tausayi, shi ne shi samu mukami. Shi kuma talaka irin sun ruhe, ga yunwa, ga talauci, ga jahilci. Saboda haka duk akan yamci ake.
Ana ta ganin shika-shikan ɓangaren wasu jam'iyyu da ake gani a da suna tururuwa suna koma jam'iyyar APC mai mulki. Wangana ne cewa babu wata adawa yanzu kenan a Najeriya a siyasance.
Ai irin ta shi nake ga maka, adawa da ake adawa, kowa adawa kan shi yake adawa. Me zai samu? In ya ga wancan ƙofa ta rufe, bai jin kunya, bai jin tsoro, hanyar nan da ya bata ya ɓace ta, kuma ita ce zai sake dawowa. Me adawa? Ba wata adawa da ake yanzu. Adawa da ake yi, kowa adawa da ya kai me zai samu, da zarar ya samu babu adawa. Shi talaka sai da shi ta kan shi.
Alhaji Attahiru Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto kenan. Irin wannan haɗaka domin ceto kai da kai ta hanyar neman fidda a'i daga rogo ba yanzu aka fara ta ba a siyasanci. Kuma idan aka yi sa'a ta kullu akan wanye lafiya, yayin da wani sa'ilin kuma akan rabu dutse a hannun riga. Kamar dai yadda wasu kalamai da tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Bichi yake furtawa, wanda ke bayyana irin cin kunamar kadangaren da ta wakana a yayin haɗakar da suka kulla da jagoran Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP.
Saboda aini tarbiyyata, zubina da aƙidata kwata-kwata ba ɗaya take da Kwankwaso ba. Amma saboda shakan mutuwa da aka yi mana a gidanmu, muka rasa yadda za mu kan dole kaddara ce kurin ta sa muka je muka haɗu da Kwankwaso, amma layin ba ɗaya ba ne ba kwata-kwata. Mu jama'a muka saka a gaba, su kuma aljihunan su suka saka a gaba. A lokacin da za a yi magana ma bai yi ba. Akwai maganganun da muka yi su, wala duk inda suka fita titi sai an yi musu intifada. Wallahi akwai maganganun da muka yi sai an yi musu intifada. Kun san dai intifada. In dai muka yi maganganun sai an yi musu intifada, saboda haka lokacin magana bai yi ba. Amma yanzu dai kun zo, na ji daɗi matuƙa. Mu kulla amana, mu rungumi juna tsakani da Allah, mu yi wannan yaƙin.
Sai dai da alama kalaman na Dr. Baffa Bichi ba su yi wa 'yan Kwankwasiya daɗi ba, domin kuwa tuni ya fara karɓar kalaman martani daga bakin Abba Mai Walda Gidan Magina, shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram.
Na ji kalaman tsohon sakataren gwamnati kamar ya ɗauko siffar da ba tasa ba. Kafin kai da kake cewa 2027 za ka yadda za ka yi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗi a zaɓe, to ka koma garin Bichi, tsohuwan matan wannan DSS ɗin me ta ga Injiniya Abba Kabir Yusuf a baya, amma Allah ya ba shi zaɓe, kuma gashi yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama alheri a jihar Kano. Sannan ka tambayi waɗanda kuke tare da su, jagoran sanatoci, shi ma a 2019 ya lissafo lokacin da muka ci zaɓe babu jarumi babu waraka, kuma muka zo muka ci zaɓe. To ina mai tabbatar maka da kai da ire-iren ku, wallahi ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi muku nisa, nisan da ya muku kuma tazarar ta kai da kazama zuwa ƙasa.
Amma baka gani takila hujjojin da ya riƙa na irin gudunmuwar da ya baku na lashe zaɓen shekara ta 2023 yake faɗin wannan maganganu?
Yau ana maganan mutane masu mutane, wa yake maganan Babba Bichi? Arenan Ganduje ne. Duk kuma wanda ya raɓi Ganduje sai da yawa ubangidansa butulci tukunne ya raɓi Abdullahi Umar Ganduje.
Da kalaman na Abba Mai Walda Gidan Magina za mu leƙa yankin Kano ta Kudu, inda muka jiyo Baban Naira Baita na ba da tabbacin cewa duk wani ɗan Kwankwasiyya ba shi da wata jam'iyya kamar jam'iyyar NNPP, sai dai kuma akwai buƙatar masu riƙe da madafun iko a cikin gwamnati su riƙa waiwayawa suna duban na ƙasa.
Muddin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na cikin jam'iyyar nan NNPP Kwankwasiya, kullum wannan jam'iyyar sake samun ci gaba take a jihar Kano. Da wannan nake kira ga mai girma gwamnan jihar Kano. 'Yan jam'iyya na ƙasa ya kamata a sake expanding mutanen da ka ba mukamai a Kano ta Kudu, musamman kwamishinoni da advisors. Mai girma gwamna, kamar yadda ka ja hankalin 'yan majalisar tarayya su dinka zuwa suna ƙoƙari suna taimakon mutane, appointees na Kano ta Kudu babu wanda ike jika hanta 'yan jam'iyya. Ba ina magana cewa ni a kira na a min wani abu ba. Jam'iyyar nan ta Kwankwasiya tana da mutane sosai a ƙasa 'yan dangwale. To wani dalili ya sa cewa wa'annan wayanda aka ba mukamai a Kano ta Kudu ba sa yin abin da ya kamata. Sai kai magana da ɗan rediyo a nan Kano ta Tsakiya, sai ka ji ya ce Sunusi Siraja Kwankwaso ko Hashimu Suleiman Dungurawa sun tura shi gidan rediyo ije yi magana. Amma mu a Kano ta Kudu, in ka cire Kwamarar Nura Iro Ma'aji, babu wani mutum da zai ɗauke ka ice ya biya maka ka je kai magana. Kaga wannan babban ƙalubale ne a jam'iyyar mu ta Kwankwasiya.
To dama ta ina za ku samu wannan Waɗanda ake ganin su ne jigajigan tafiyar sun tsallake sun bar tafiyar.
Ai daman haɗaka aka yi wannan, wayancan kuma suke ganin cewa buƙatar su ta biya, bari su zo su yi butulci. Shi kuma duk wanda ya hau motar butulci zai sauka a tashar da na sani. Kujerar da ka nema so ɗaya baka samu ba, amma yanzu yau gashi ka zo an baka kujerar nan a sadaka, an haɗa an taimaka maka. Yau kuma ka nuna cewa wanda ya taimake ka ɗin nan ya zama makiyinka. To ba ma magana wayannan mutanen.
Idan muka jingine wannan batu da Baba Naira Baita yake yi muka dawo Kano ta tsakiya, ana iya cewa annan ma dai san makal dangane da yanda al'ummar karamar hukumar Gwale ke ci gaba da kokawa da irin yadda wakilinsa a majalisar jiha ya gaza sauke nauyin da ya ɗauka na hidimtawa al'ummarsa, kamar dai yadda muka jiyo da Masi Ɗorayi yana ƙarin haske.
Mai riga fata dole a wannan tsarin sai ka haƙura, babu wani magana ka zo ka ce wa mutane za ka koma wannan kujerar. Yanda al'umman mu suka fito suka zaɓe ka babu dare babu rana, muka ce a kaɗa maka ƙuri'a, ka zo ka ba mu kunya, ka ba wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kunya irin ta siyasa, ka ba wa injiniya Abba Kabiru Yusuf kunya irin ta siyasa. Ƙaramar hukumar Gwale ta fi kowace ƙaramar hukuma koma baya a harkar 'yan majalisar nan. Idan ka tafi yanki na Ɗorayi, wanda suka fi bawa mai riga fata ƙuri'a, matsalar ruwan famfo suna cikin yanayi, matsalar wutar lantarki yau tsawon wata 7 Ɗorayi ba su da wuta. Mai riga fata ina ka makale? Yau mun rubuta takarda mun rasa inda za mu sami mai riga fata domin a kai makoken al'umma, domin ya ci gaba da taimakon al'umma, amma an gaza.
Ma kana neman ka ɗauki abin da ba huruminsa ba ka ɗora masa a kan shi.
Duk mutumin da aka zaɓa bai zo ya taimaki al'umma ba. Yanzu in maka misali, kamar yadda 'yan Ɗorayi da ƙaramar hukumar Gwale suke ta kiraye kiraye Allah Haidar Ɗorayi, sai ka tabbatar da cewa ka fito musu takarar ɗan majalisar jiha bisa yadda kake kwana da al'ummar Ɗorayi, kake kwana da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale.
Saboda za ka kawo tallan wani kuma kake ƙoƙari ka kushe.
Yau ba mu muka tallata mai riga fata ba, ya zo ya gaza ya ba mu kunya. Murtala Bello Ɗorayi, lallai ka tirsasa Allah Haidar Ɗorayi, mutumin da yake taimakon al'umma, ya fito ya taimaki al'umma ƙaramar hukumar Gwale, ya tsaya musu takarar ɗan majalisar jiha domin ya kawo ci gaba da ake yi na abubuwan alkhairi.
Sai da yayin da Badamasi Ɗorayi daga ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu ke kokawa da rashin yin aikin komai da wakilinsu na ƙaramar hukumar Gwale a majalisar dokokin jihar Kano yake yi. Shi kuma Salisu Adamu Aliyu Sumaila kira yake da shi ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ya kawo wani titi da ke unguwar Sharaɗa a ƙaramar hukumar Birni ɗauki, kasancewar ya daɗe yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya.
Da roƙi mai girma gwamna, kasancewar shi gwamna mai sauraron al'umma da kokensu. Akwai wani titi da ya tashi daga titin Sharaɗa daidai gidan man nan na AA Rano, wanda zaka miƙe shi ka shiga har zuwa wannan katafaren aiki da mai girma gwamna ya ga da ɗan Agundi. To wannan titin ya kasance ya zama barazana ga al'ummar jihar Kano da ma baƙi gaba ɗaya. Kasancewar ba shi da kyau, dan mutane suka biyo shi akan samu tsaiko ko kuma rashin jin daɗin bin wannan haranya. Kuma kasancewar gurin yana da manya-manyan gine-gine da filaye, duk da dai an yi abandonin ɗinsu ba a gina ba, sun zama kamar kango. So da ya zama kamar matattara ta marasa gaskiya ko wani abu. San samu ne a ci wannan gurin a raya shi, a gina shi, ya kasance koyaushe gurin ya zamto busy road wanda mutane za su dinga shige da fice a gurin. A inganta titin gine-ginen gurin kuma a raya shi. Uwa uba sannan akwai cibiyar horar da matasa gurin ma, kuma akwai gini da ake yi wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi, municipal local government kenan, cibiya ce ta horar da matasa da ake a gurin. So in aka raya gurin aka farfado da shi, gurin zai zama kamar an raya gurin gaba ɗaya, aka gyara wannan cibiyar, kuma al'umma da yawa za su amfana. Shawara kuma da nake son bayar, still wannan gurin tunda guri ne na gwamnati, akwai ɓangaren gwamnati sosai wajen mahaha, za a yi amfani da gurin a sama wa wayannan sababbin ma'aikatu da mai girma gwamna ya kirkira kusan guda 5 ko 7. In aka yi haka nan ma an raya gurin sosai da sosai, zai ƙara bunƙasa gurin.
Dangane da wannan kira da Salisu Adamu Aliyu Sumaila ke yi ga gwamnan jihar Kano, su kuwa al'ummar karamar hukumar Nasarawa tuni sun yi nisa wajen karɓar roman dimokuraɗiyya da wakilinsa a majalisar tarayyar Najeriya Honorable Hassan Shehu Hussein yake kawo musu. Domin kuwa a yayin kaddamar da wani titi mai tsawon kilomita 3 da wakilin nasu ya kawo musu, jiyo gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf muka yi, na bayyana cewa kaf 'yan majalisun tarayya babu wanda Kwankwasiya take alfahari da shi kamar Honorable Hassan Shehu Usaini.
Na ƙara kira ga 'yan majalisar tarayya dukkaninsu, waɗanda suka san suna yi sun san suna yi, su ƙara ƙaimi, waɗanda suka san ba sa yi, muna kira a gare su a maimakon Kwankwasiya wacce ta wuce musu gaba har suka tsaya takara, da kuma a maimakon al'ummomi na mazaɓinsu da suka tsaya babu dare ba rana suka tabbatar sun kaɗa musu ƙuri'u kuma suka samu damar su je Abuja su zauna. Muna kira gare su da su fito su bijiro da ayyuka kamar yadda wannan ɗan taliki wanda yake wakiltar ku Yake yi a mazaɓarsa. Ina so in ƙara gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, kun yi sa'ar ɗan majalisa. Duk 'yan majalisun tarayya, Hassan yana cikin mutane uku waɗanda duk aikin da za su yi sai sun zo sun nemi shawarar gwamnatin jihar Kano. Abin da ya sa suke yin wannan shine gudun sake yin aiki akan aiki. Idan ɗan majalisa na tarayya ko sanata zai zo ya sanar da gwamnatin jiha cewa akwai aiki da na bujiro da shi na yin titi a ƙaramar hukumata, ko na sa fitila, ko na inganta harkar ruwan sha, ko na inganta harkar ilimi, to babu shakka za mu zauna mu duba, kai ka ɗaukewa al'umma wannan nauyi, to bari kuma jiha ta duba wani ɓangare a dai wannan ƙaramar hukuma ta ɗaukewa al'umma nauyi.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, muka jiyo ɗaya daga cikin dattawan wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, Alhaji Haya Umar Bagobiri, na jawabin godiya bisa wannan katafaren aiki da Honorable Hassan Shehu Hussein ya kawo musu.
Ina son mai girma shugaba kuma jagora a arewacin Najeriya, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wannan ayyuka da mai girma ma'aji ya faɗa, tun daga Mai Malari, abin da ya shawo Taranki, da kuma ginin senior secondary school a wannan unguwa, muna roƙonka da a tabbatar mana ita a wannan gari na Tudun Murtala. Abu na biyu, a miƙa godiyarmu ta musamman ga shi Honorable Hassan Hussaini bisa gagarumin aikin da yake addaban mutanen Tudun Murtala shekara da shekaru. Kamar inda ma'aji ya faɗa, Honorable Hassan Hussaini ya kawo mana ƙarshensa, muna godiya. Nan kai tsaye wannan ɗa namu ya ci kaɗa, dama mun ba shi training na siyasa na gaske. Mun yi imani kuma zai yi waɗannan abubuwa sama da yadda ake tsammani. Kuma muna son jihohin Najeriya gaba ɗaya su koyi na aikin da kake yi gagarumi babu dare ba rana. Kuma muna ƙara godiya ga shi shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, Allah ya saka da alheri.
Alhaji Haya Umar Bagobiri ɗaya daga cikin dattawan ƙaramar hukumar Nasarawa kenan. Da wannan kuma bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu wajen taron rabon kaɓakin arziki da suka haɗar da mota da babur mai ƙafa uku da kuma kujerar aikin haji da sauran wasu kayayyaki wanda matar shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, Hajiya Zinatu Labaran Madari, ta gwangwaje matan ƙaramar hukumar da su. Har ma a yayin taron rabon kaɓakin arzikin muka jota tana bayyana cewa za ta ci gaba da tallafawa iyaye mata.
Abin da yasa nake so na tafi da matan Dawakin Kudu, mata na gan 'yan alak ne, na gan mata 'yan amana ne a garin Wara. To ina so yanda na riƙe mata 'yan Warawa, so nake in ninka abin da nake a Wara a Dawakin. Duk macen da ta gan akwai wata matsala, akwai Aminu, ina da wakili. Ni ba na wajen inda za a ce wai ba a ganin matan dan majalisa, miji na hawarsa biyar. Idan ina da matsala a wani gu, daga Wara za ku fara ji. Duk inda na shiga, duk inda na fito, an san waye Zinatu Labaran. Ba na ba da aike sai dai na je da kaina, saboda mata ba sa fitowa, maza ne kullum suke fitowa wajen dan majalisa. Mata suna gida kuma mata su ne zaɓe. Ni da kaina duk inda kike, ko a gaba da ruwa ne, zan tsallaka zan je da kaina, za ki ganna har gidan. Matan Dawakin Kudu, akwai wani irin kalmomi da ake gaya muku, 'yan Dawakin Kudu ba ku da tabbas. Ban dai gama gani ba, amma na je na gani. In kuka riƙe ni zan riƙe ku. Wannan satin na ba da mashin 10. Mashin wai ina maganan wai ba mashin wai dan majalisa ne ba da mashin ba, matar dan majalisa ba rab ba, ta jiha ce na ba da mashin guda 10.
Hajiya Zinatu Labaran Madari na kammala jawabin ta muka jiyo Halima Lagar ta tsakuwa, wacce ɗaya ce daga cikin waɗanda suka amfana, tana bayyana farin cikin ta kamar haka.
Ba abin da zan ce a Hajiya Zinatu Labaran Abdul Madari a ƙarƙashin jam'iyyar APC sai dai godiya. A matan 'yan majalisu gaskiya a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba mu taɓa samun matar ɗan majalisa irin ta ba. Gaskiya abin da take yi wa mata da yadda take asasa mata, take asasa tafiyar jam'iyyar APC, to sai dai Allah ya saka mata da alkhairi. Sauran matan 'yan majalisu da haka suke, da haka ake gina tafiya, to wallahi Allah da ba a yi kuka ba a siyasa.
Irin abubuwan da ta raba wai shi aka fa buƙata ko kuma kura da shan bugu ne gardi da kwashe?
Irin abubuwan da ta raba, ta raba ne don ra'ayin kanta. Ta Baka kuɗi, ta ba da omo, ta ba da sabulu, ta ba da abinci, ta ba da wani abu gayi nan a cikin jakankuna ma ban san ko meye ba, saboda ra'ayin kanta, saboda kyautata matan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, saboda asasa ganin cewa sallah ta taho, ai wannan alheri ne. Kuma ina isanin mutanen da suka hau suka ɗare da basu taɓa baka ko gutsuriya ashana ba, kaga wanda ya bayar yafi wanda bai bayar ba.
Shi ma dambu ne mai hawa da yawa misali.
Kwarai da gaske, shi dambu ne wajen kusan mai hawa takwas, ni na ƙara masa ma biyu, amma alhamdulillah ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa sun san ya hau, kuma wallahi sun san yayi.
Ta wace fuska?
Kuma ana yi ko ta kowane ɓangare, ɓangaren aure, ɓangaren suna, ɓangaren lalura, duk irin ɓangaren da kasan dan adam yana buƙatar gudunmawa, dan ya sani zai zo ya taimaka. Kaga ko ai sai a gode.
Da kalaman na Hajiya Halima Lagat ta tsakuwa, bar shirin ya dawo ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka je Honorable Musa Sale ɗan Zaria na ci gaba da fito da nagartar barista Ismail Idris Sani Ɗanbare. Wala Allah hakan ta sa al'ummar Kumbotso su sahale masa ya zama wakilinsu a majalisar tarayya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC.
Farko dai wajibi ne kai wa al'umma karamar hukumar Kumbotso, musamman 'yan jam'iyyar APC, godiya ta musamman, duba da yanayin masu yi wa jam'iyyar APC da karamar hukumar Kumbotso fatan alheri. Kullum burin su yanayi sabo ya zo wanda zai karɓu kuma mutane su gamsu. Wannan dalilin sa daga lokacin da muke wa ainihin barista Ismail Idris Sani Danbare fatan burin mu ya zama dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Kumbotso zababbe. Wannan ta sa mutane suke ta ruwa lungu da sako, duba da yanayin yanda ake ta abubuwa, duk da abin nan zuwa yanzu aka kirkire shi ake masa fatan Allah ya tabbatar masa. Wannan dalilin sa muna kirtawa Allah zato in Allah da Allah zai karɓi wannan abu. Kuma wajibi ne kai ba wasu ainihin mutane da suka yi kyakkyawan zato da hasashe akan a zo a gida wannan abu, kuma mutane su yi haƙuri. Barista Ismail yana sane da irin ƙoƙarin da mutane da fatan alheri ake masa, da izinin Allah za a zo a haɗu kuma a gudu tare a tsira tare. Kuma an Allah da karamar hukumar Kumbotso za ta shiga taitayinta, kuma za ta shiga ta goma shi na demokuraɗiyya, wanda duk waɗanda suka yi a baya ba raina masu akai ba, amma dai wannan gaba matasa suna da albishir kuma za su gwada, za su kuma yi abin da ya kamata. Fatan mu da burin mu jam'iyyar APC ta salewa barista ya zama ɗan takaranta, da izinin Allah zai fitar da ita kunya, kuma mutum ne wanda muke kyautawa Allah zato zai ɗauko kitse daga wuta.
Honorable Musa Sale ɗan Zaria na tsaka da nema barista Ismail Idris Sani yardar al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi kuwa wakilin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada a Majalisar Tarayyar Najeriya, Honorable Alasan Ado Doguwa. Yoshi muka yi yana addu'ar samun nasara ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ko da yake ya ce duk da wannan addu'a da yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, hakan ba zai hana su yi koli-koli da shi sannan su rangaɗa shi da ƙasa zaɓen 2027 mai zuwa ba.
Farko ba mamaki har ni taku takun farko rashin haƙuri ya sa muna ganin kamar barna ake ko ana abin nan da ake cewa ci gaban mai haƙar rijiya. Amma duk ɗan Najeriya yau zai gaya maka a azumin bara banda na bana ya san nawa ya sai buhun shinkafa. Duk ɗan Najeriya zai gaya maka ya san nawa ya sai buhun masara a yanzu, nawa kuma ake sai da masara a bara. Wannan duk addu'o'i da muka dinga taya mai girma shugaban ƙasa ne na Allah ya kama masa, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya tsare mu. Rashin zaman lafiya da ake a wasu wurare, tashi-tashin hankula, kidnapping, banditry, Ubangiji Allah ya maganin wannan. Damuna ta bana muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ta zama mai albarka. A haƙƙin wannan taro na addu'a shine mu karanta Alƙur'ani mai girma, domin idan da daɗi koma ga Allah, idan ba daɗi ka koma ga Allah. To mun dawo Allah ne, kuma dama can muna tare da Allah, kuma dukkan abin da muke wallahi da shi muke alfahari. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Mahaifina Alhaji Ado Garba ya taɓa yin wannan majalisar da nake yi a jihar Kano. Dan jam'iyyar NEPU ne, dan jam'iyyar PRP ne, yana cikin waɗanda suka dinga yaƙi da haraji, yana cikin waɗanda suka dinga yaƙi da mulki na zalunci irin na da. Mu yau gashi ya bar mu yanzu mun ɗora daga gurin da ya bari, kuma muna alfahari da dukkan abin da muke yi, domin abin da muke yi shine abin da iyayenmu suka bari.
A yayin da kalaman Honorable Alasan Ado Doguwa ke yin gabas, shi kuwa kalaman Mujibaji daga dai jam'iyyar ta APC yamma a suke kalla. Domin kuwa zuwa yi da wani yabo ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano bisa yanda ya rungumi dukkanin 'yan siyasar da ke jihar Kano ba tare da kyamar jam'iyyun da suka fito ba. Har ma a ƙarshe yake fatan jagoran Kwankwasiyya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsallako zuwa jam'iyyar ta APC domin ko ba komai zai kawo ƙarshen cin kashin da ake yi musu.
Muna gode wa kwamishinan yaɗa labarai. Allah ya saka ma da alheri, ka zo ka musuluntar da siyasar jihar Kano. Duk wanda bai san ma me siyasa ba a zamaninka, kwamishinan yaɗa labarai, yau ga siyasa ta faɗa gidan kowa. Wanda yake tunanin cewar bai kai ba zai kai, wanda yake tunanin hannunsa za a kama a kai, kwamishina zai kama ya kai. Kuma jam'iyyar tasu kwamishina ya sai mata mutunci, domin ƙungiyoyi da yawa wanda muke taɓa alli da su suna cewa wai waye kwamishinan yaɗa labarai, suna so su zo su Karamta shi a jihar Kano, domin wai sun zaga sun zago kwamishinonin yaɗa labarai na jihohi 36 a jihar Kano, ba a samu kwamishinan yaɗa labarai kamar Kwamarar Abdullahi Waiya ba. Kuma ina mamaki, ni dan adawa ne, da wasu suke cewa wai ba sa son shigowar mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC. Mu a matsayin mu na APC muna fatan alheri, idan zai zama mana alheri Allah ya kawo shi wannan jam'iyyar, domin cin kashin da ake mana. Ka san shi Kwankwaso ina da wani capacity guda biyu ko uku. Idan yana waje ba wanda ya isa ya raina shi. Idan akwai shi a matakin gwamnatin tarayya yana tare da wayannan shugabannin, wannan cin kashin da ake mana a kudancin Najeriya, a kashe mana mutane, a soya su inda ka san ana soya gyada, wallahi ba za ta yi ba.
Mujibaji ɗan jam'iyyar APC kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, da wannan ne shirin na Kowane Gauta na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Subdu wanda ke cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.